أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Yau muna 7 ko 7 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 6, shekara ta 2024. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa a cikin abin da za mu gabatar a matsayinmu ko a matsayina na ɗalibi, ƙaramin ɗalibi. A yau muna cibiyar IPCN, Islamic Propagation Center, Nigeria. Ina roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wanga cibiyan, yadda suka ɗauko sare-sarensu da ayyuka nasu. Ina roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin ayyuka nasu, abinda suka sa a gaba na buri da kuma abinda suke so su cimma a nan gaba, Allahu subhanahu wa ta'ala ya taimake su da jama'an musulmi gabaki ɗaya. A maudu'in da aka bani na yi magana a kan shi shine wato muhimmancin ilimin yara. Muhimmancin ilimin yara. Kafin mu fara maganganu, za mu so mu ji wasu kashe-kashe daga cikin yadda muka yi, yadda na yi tsare-tsaren wannan darussa ko wanga darasi. Na farko za mu duba menene ilimi, sannan kuma na biyu za mu duba su wane ne yara, sai na uku za mu duba idan aka ce ilimin yara, to ilimin kuma ta kasu zuwa gida uku, ko ce kashi uku. Sai abu na huɗu shine wato hanyoyi da ake bi gurin ilmantar da yara ko yaro. Sai abu na ƙarshe shine muhimmancin ilimin addini ga yaro. Muhimmancin ilimin addini ga yaro. Insha Allah idan muka zo za mu ɗan bayanai domin darasin ya samu ya fita da kyau. Alhamdulillah, na farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu a wannan gurin domin ce wani abu daga cikin kaɗan daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu na ilimi. Mu ƙananan almajirai ne, ba mu isa mu zauna a wanga kujera ba, amma saboda domin me ake kiran shi, training, domin training nan zuwa gaba wala Allah mu za mu riƙe wayanga gurare, wallahu a'lam. Allah ya sanya albarka cikin abin da za mu faɗa. Na farko, menene ilimi? Za mu duba menene ita ilimin da muke so mu yi magana, ko muhimmancin ilimi na yara da muke so mu magana kan shi. Ilimi yana nufin Sanin ko sani akan wani abu. Sani akan me? Akan wani abu, ko kuma kwarewa akan wani abu, shine ilimi a taƙaice. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinmu na musulmai bai bar mu haka ba, yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Yace neman ilimi, neman ilimi dole dole ne, wajibi ne akan dukkanin musulmi maza da kuma me mata. So wanga zai kai mu zuwa ga gaba ta gaba. Su wane ne yara? Su wane ne yara? Idan aka ce yara, yara su ne wa'yansu mutane wa'yanda ba su isa shekarun balaga ba, wa'yanda ba su isa shekarun balaga ba. An gane? Wa'yanda ba su isa shekarun balaga ba su ne ake kira yara. Kuma wayannan yaran nan akwai maza, akwai kuma mata. Akwai maza, akwai mata. A cikin Suratu Shura, Allahu subhanahu wa ta'ala yake faɗa: "Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir." To nan zai kara kawo muna musan su wane ne yara. Sannan idan aka ce yara, kada wani ya ɗauka da cewa ko ana magana kan dabbobi ne can daban, ko kuma wani wayansu abu ba mutane ba. A'a, mutane ake magana a kansu. Allahu subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Lillahi mulku samawati wal ard." Yace mulki sammai da kuma na kasa duk na Allah ne. Yakhluqu ma yasha, yana halittan duk abin da ya so. Yahabu liman yasha'u inathan, sa'annan yana baiwa wanda ya so ‘ya'ya mata. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, sannan kuma yana baiwa wa'anda ya so ‘ya'ya maza. Sannan kuma au yuzawwijuhum dhukranan wa inathan, wayansu kuma sai Allahu subhanahu wa ta'ala sai ya garwaya musu, ya haɗe musu da mazan da matan. Sannan kuma wayansu kuma wa yaj'alu liman yasha'u aqima, sannan Allah kuma ya sanya ma wayansu ga wanda ya so aqiman, wayansu bankararru ko wayanda ba su haihuwa. Innahu alimun qadir, shi Allah masani ne, mai ilimi ne, qadirun kuma mai iko ne akan dukkan komai. Idan muka kula, da farko na ce na kasa ilimin zuwa darasin zuwa gida biyar. Wanga zai kai mu zuwa ga gaba ta gaba, shine idan aka ce muhimmancin ilimi, ilimin yara. To nan za mu lura wani ilimi, wani ilimi, domin ilimin ta kasu gida uku. Na farko akwai ilimin addini, na biyu akwai ilimin zamani, wato ilimin boko kenan. Sa'annan na uku akwai ilimin sana'a, akwai ilimin sana'a. To idan za mu diba a nan, wani ilimi ne muke so mu magana a kansu? Gabaki ɗaya za mu magana a kan wayan ga ilmukan ga guda uku, domin dukkaninsu suna da matukar mahimmanci ga yara. Amma zuwa ƙarshe za mu ba da ƙarfi mu rinjaye da ilimin addini ga yara, domin idan suka same shi, insha Allahu, sauran ilmuka za su zo musu da sauki. Sai abu na gaba, wayansu matakai ake bi gurin samun wannan ilimin?
Wayansu me matakai ko hanyoyi da ake bi, ko wayansu steps, wayansu hanyoyi ake bi zuwa ga samun wayannan ilmuka? Na farko shine iyaye, ilimi daga iyaye, musamman mahaifiya. Iyaye mata kenan, su ne wato malaman farko ta kowane mutum. Ita ce tica ta farko na kowane ɗan adam da ka sani a nan duniya. Ita ce za ta fara kula da yaro, za ta fara ba yaro ilimi wanda ya dace tun yaro yana ɗan kankaninsa, tun kafin idanunsa ya fara buɗewa a duniya, tun kafin ya fara sanin abin da ake kira duniya. Uwa za ta fara baiwa yaro wannan ilimi. Wasu ilimuka ne uwa take baiwa yaro? Suna nan da yawa. Kaɗan daga cikinsu akwai kamar wato irin cin abinci, sanya tufafi, tarbiyyar rayuwa, irin su tsafta da makamancinsu. Suna nan da yawa. Ilmuka ne wanda ake samun su daga iyaye, ake samun su me? Daga gurin iyaye. Sai a ɓangare na biyu shine wato dandali. Dandali yana daga cikin hanyoyi da yaro yake fara koyon ilimi. Don daga wayannan guraren nan ne yaro yake wato ainihin gane mutane wanda ba mutanen gidansu ba, yake gane mutane wanda bai saba da su a da ba, zai mu'amala da mutane wanda me bai saba mu'amala da su ba. To a lokacin, yayin da yake mu'amala da su, wannan lokacin nan ilimi zai dinga karuwa, musamman a kadara lokacin wasa haka. Idan yaro ya fita wasa, wa'insu wasanni ba wasannin banza ba, wasanni masu muhimmanci, yaro yana karuwa da ilimi, yana samun ilimi ƙwarai da gaske, wanda yaro zai san bambanci, zai san bambanci tsakanin gida da waje. An gane? Zai gane tsakanin gida da waje. To a wannan lokacin da yake cakuɗe da sauran ɗan uwansa yara, to wannan lokacin nan wasu ilmuka za su ringa shigo masa, wasu challenges. A yayin da challenges nan ke shigo masa, zai ringa mai iliminsa zai ringa mai, zai ringa karuwa. Sai abu na uku shine hanyar da ake samun, yaro ke samun ilimi shine ta hanyar makaranta, ta hanyar makaranta, ta hanyar me? Ta hanyar makaranta. Hanyar makaranta, makarantar ma ta kasu kashi biyu, imma makarantar islamiyya, imma makarantar boko. Idan muka ɗauka ɓangaren makarantar boko, yaro zai fara daga nursery, primary, secondary, har ya je jami'a. Kaga matakai ne shi ma na me? Na samu me? Ilimi ga yaro. Sai idan muka ɗauki ɓangaren islamiyya, kamar yadda muka saba, tun yaro na ɗan kankane za a fara kai shi islamiyya, a dinga koyar da shi wato haruffa, a dinga koyar da shi mu'amalat, a dinga koyar da shi wasu ƙananan ƙananan ibadat, wanda yaro idan ya tashi da mai wayannan halayen nan, wato zai samu cin nasara a rayuwansa. Sai gaba ta gaba shine mahimmancin ilimin addini. Mahimmancin ilimin addini akan su yara. Mahimmancin ilimin addini akan me? Akan yara. Na farko, ilimin addini yana sa yaro ya samu tsoron Allah. Yana sanya yaro ya samu tsoron Allah. Yana sanya yaro ya samu me? Tsoron Allah tattare da shi. Domin me? A yayin da yaro ya tashi, yayin da yaro ya tashi ya je yana zuwa islamiyya yau da kullum, yau da kullum, Ana ilmantar da shi, ana koyar da shi kaza ba shi da kyau, ka nisance kaza, ka bar kaza, kaza ba shi da kyau. A Islamiyya ne za a koyar da shi wa'insu abubuwa masu mahimmanci, abubuwa masu mahimmanci wanda idan yaro ya riko da su, ya tashi da wa'annan halayen nan, sai ga yaro ya zanto wato mutum mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, Allahu subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma abu na gaba, ko in ce na biyu, daga cikin mahimmanci ilimin addini akan yaro shine yana sa yaro ya san mahimmanci, ya san girman iyayensa. Domin tun yana zuwa Islamiyya za a dinga koyar da shi kananan kananan hadisai, tun daga abin da ya shafi zagi. Domin yau mun wayi gari mun iske kawunanmu a cikin wani yanayi, a cikin wani zamani wanda idan ka gan yaro karami, yaro karami na wato wayansu manganu, wayansu ashar, sai kai ma ka buɗe baki kana kallon wannan yaro, wanda kuma bai dace ba. Amma da taimakon ilimin addini, da taimakon mai ilimin Islamiyya, sai ka gan yaro ko da zagi ya zo masa, ko kuma idan wani ma wani ya zage shi, yaro zai dakata, ba zai rama ba. Domin me? Ya samu training, ya samu tarbiyya tun daga Islamiyya. Tun daga me? Tun daga Islamiyya. Wannan bai tsaya a gurin kawai ba, hatta iyaye su ma suna ba da gudunmuwansu a gidajensu. Suna ba da me? Gudunmuwa nasu a gidaje, wanda suke tarbiyyar da yara su girmama na gaba da su, kada su dinga rena wanda na gaba da su, kuma kada su dinga wato faɗan maganganun da bai dace ba. An gane ko? Sannan kuma daga cikin muhimmanci ilimin addini akan yara, yana sa yaro ya san, ya fahimci wato tsakanin gaskiya da karya. Yana sanya yaro ya fahimci tsakanin gaskiya da karya. Idan muka diba a yau, sai gan yaro bai kai ko ina ba. Yaro bai kai ko ina ba, sai gan idan yaro ya yi maka wani karya, sai kanka ya ɗaure. Amma insha Allahu, idan ana zuwa Islamiyya, aka haɗa da tarbiyya na iyaye da kuma addu'o'i, sai gan yaron ɗin nan ya taso da tarbiyya na gari. Duk maganan da zai faɗa, zai kokari ya yi magana ta gaskiya, ba zai magana mai wanda yake karya ba. Sai gan yaro ya kiyaye maganganunsa, maganganun da zai fita a cikin bakinsa. Sannan kuma daga cikin mahimmancin ilimin addini akan yara ko yaro, yana sanya yaro ya tashi da ɗabi'u na gari, ya tashi da me? Ɗabi'u na gari. Domin a yau mun wayi gari, yau idan aka ce ga wa'azi, an shirya wa'azi a wani unguwa, wannan good example ne, sai gane cewa mafi yawa ina ba ka ganin yara, ba ka ganin yara, ba ka ganin yara, ana gurin wasa, ana gurin kaza, ana gurin kaza. Amma da za a ce maka yau an sa wani kiɗa, an sa wani kiɗa, sai gan yara unguwa unguwa ana ta zuwa, unguwa unguwa ana ta zuwa, wanda kuma bai dace ba. Yana daga cikin abubuwan da ke lalata tarbiyyar yara. Amma idan akwai ilimi da kuma wato training na addinin Musulunci, insha Allahu za a samu dacewa a cikin wato rayuwan yara. Sai abu na gaba shine mahimmancin ilimin addini akan yara, yana sanya wa yaro ya nisance shirka. Yana sa yaro me? Ya nisance shirka. Yau a Islamiyya kana zuwa za a ringa koyar da kai su'al, Man rabbuka, tun yaro na nursery ana koyar da shi man rabbuka, wane ne ubangijinka? Jawab, amsa, rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani bi. Ka an fara tunsa masa tauhidi, an fara tunsa masa tauhidi. Malamin da ke koyar da shi zai ɗauka ɗan takaitaccen lokaci ya ɗan bayani, wane ne ubangijinku? Su ce Allah. Waye halce ku? Su ce Allah. Eh, Allah guda nawa ne? Yara su dinga Allah guda ɗaya ne. Kaga sannu sannu, sannu sannu, zuwa islamiyya, zuwa islamiyya yana taimaka ma yaro ya nisance shirka, da kuma ba ma shirka ba, hatta bidiyoyi da suka shigo mu a yau, bidiyoyi da suka shigo mu a yau. Yau idan aka ce an haɗa wani abu makamancin addini kuma ba addini ba ne, sai ga da cewa an fi zuwa a gurin. Har dai idan aka sa kiɗa, idan aka sa aka haɗa da kiɗa, sai ga da cewa mutane na ta zuwa, yara an cika. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu gane. So a taƙaice ina gani zan dakata a nan. Insha Allahu, idan Allah ya kai mu wani zama ta gaba, insha Allah za mu kara yin bincike da kuma nazari ƙwarai da gaske akan wannan maudu'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.